أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن شاء الله zan fara daga farkon Suratul Zariyat, Sura ta 51, Suratul Zariyat, makiya, aya ta 60. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadhariyati zarwa. Allah ya rantse da isaka masu bugawa suna kora turbaya da yashi, yana har yana ƙara, yana fidda wani sauti zare-zare. Shi fitan sautin ne a yasa ake kiran shi haka nan, saboda yana kamar yana wani fito. Idan mutum ya je hamada, iska na bugawa, zai ji a iskan tana fidda wani sauti. To wa'annan isakan su jam'in su ne Zariyat, isaka masu korawa da turbaya suna ƙara. Falhamilati wiqra. Allah ya rantse da giragizai masu ɗaukan ruwa. Ainihin wiƙar shine ainihin ruwan sama kenan. Yana da lugogi daban-daban, ana ce mashi matar, ana ce mashi wadak, ana ce mashi wiƙar. Duk ruwan sama ne, muna ce mashi da Hausa ruwan sama, wanda yake giragizai ke ɗauke da shi. Su giragizan mutum zai ga sun yi toroko kamar tsaunukan duwatsu ƙarfafa, kamar mutum ya hango su a sama zai ga kamar ginshiki ne ƙarfa, wanda abin ya taɓa ne zai je ginshiki ne, amma kuma inda abin ya je ya shiga ne sai ya sha mamaki kamar ya shiga hayaki kuma, amma fatarar warka ya kharju min khilali, mamaki tsakanin nan ruwa ke fitowa, kai ba za ka ga ruwan ba, amma ka ruwa na fitowa, abubuwan bal ajibi. Faljariyati yusra. Allah ya rantse da jiraga na ruwa masu tafiya cikin sauƙi a doron ruwa. Kaga hamshakan jiraga manya-manya, jirgi kamar gari, babban gari, gona ce kawai babu wanda ake noma, amma akwai har filin ƙwallo wanda ake bugawa 11-11, da har filin jirgin sama ma yanzu ana a cikin jirgin ruwa. Ainihin ka ga motoci iyakan ganinka sun wojeri za su shiga jirgi. Farkon hawana da jirgi irin wannan a Freetown Lungi Airport, ka zama jeri iyakan gani na motoci. Na ɗauka za a sauka ne a shiga jirgin, a ce wadda da motoci ake shiga da wajen fakin. Duk motocin kawai sai su shiga su fakin, sai ka je wajen fasinja ka zauna, in an isa tasha ka sauko ka tada motar ka fita. Har da bas bas dogaye duk a shiga, kuma kaga cikin sauƙi yana tafiya cikin kakan ruwa kamar gari, kamar birnin Husaini nan ɗan ƙaramin jirgi ne, kuma ya tafi a ruwan lafiya lau, har da hawa hawa bin. To tafiyan cikin sauƙi a ruwan ruwa kamar suna zaune a ƙasa. In kana kan jirgin ba za ka san yana tafiya ba. Wani jirgi da muka shiga a abin nan a tekun Farisa, to muna ɗakin cin abinci, sai aka ci, sai muka je wani bayani ya ce shine kaftin, yanzu za mu fara sailing zuwa Strait of Hormuz daga Bandar Abbas. To bayan da muka fito da yana ƙasa ne gidan ƙasa, da muka hawo sama, ni na ɗauka muna tsaye ne, da ni da wani Shehu Garba Doro mai sai ce muna tsaye ne ko muna tafiya ne? Sai muka ai muka kamar muna tafiya ne, mun ga kamar yana ɗazun, mun ga wani abu, yanzu ba mu ganin shi, ko muna tafiya ne? Sai muka da muka ce speed ɗin ma wajen gudun wajen kilomita 200 a awa. Mu sani ashe muna gudu, ba ka ji samsam.
Kaga wannan cikin sauƙi kai zaka ɗauka kana zaune ne a gida, yadda kaga kana zaune ana karatu na haka jirgi ke tafiya da wanda ke jirgin ƙasa, amma jirgin ruwa kai nake zaune, jirgin ruwa. To fal muqassimati amra, Allah ya rantse da mala'iku masu rarraba al'amura. Amr ɗin nan yana iya zama al'amura daban-daban da suke rarrabawa, har da ruwa ɗin nan rarraba shi ake. Mutum ya ga rabon ruwa zai ga cewa lalle ba aikin haɗari ba ne. Za ka ga ana in damina ta yi, za ka ga ana ruwa, a yi ta ruwa, a yi ta ruwa har ƙarshen damina. Sai ka sha mamaki, wani lokaci ana ruwa a nan ba yi a can a gari guda. To wata rana kuma sai a nan ba a yi a nan inda aka yi dama. Ga ƙarshe duk za ka ga ruwan ya yi balance. Inda ainihin daga headquarter gwamnati ne ake rarraba ruwan sama, ai wata local government din sai a gama daminan ba su samu ko ɗigo ba. A ce ko wani ƙauye a ce an manta da shi, yana ina ne, daraktan ruwa ya manta. To lalle rarrabawa ake, kuma tsararren abu ne, ba bisa haɗari ne ba. Za ka ga ruwa ya tafi bai ɗaya a shekara a dukkan wurare, amma ba lokaci guda ake ruwa duk garuruwan ba, daban-daban ake, amma sai ga ko ina ya wadata. To ruwa ɗin rarraba shi haka, arzikin mutane rarraba shi ake. Arziki makasumi ne. To shi ma wa suwa suke rarraba arzikin? Mala'iku ne wanda aka sa su aikin wannan rabe-raben da rabon ruwa da rabon dukkan al'amura dai su suke rarraba shi. Kamar yadda aka nuna Lailatul Qadr tanazzalul mala'ikatu war ruh. To kaga da umarni na Allah suna rabe-raben arzikoki. Haka kuma kulli yawmin tsakanin alfijir da ketowar rana ana zuwa a rarraba arziki. To Allah ya rantse da mala'iku masu rarraba arziki. Wannan rantsuwa idan mutum zai magana ya rantse don ya tabbatar da magana, ana ce mashi rantsuwa. Idan ya ce kaza, ma'anan dalilin da ya sa ya rantse, ana ce mashi jawabin rantsuwa. Duk inda ka ji kasam akwai jawabin kasam akan me aka rantse. To rantsuwa takidin magana ne, domin abin da ka rantse da shi ka nuna girmansa, cewa da shi kai rantse. To bayi ba a yarda su rantse da kowa ba sai da Allah. Ba a yarda mutum ya rantse da wani ba. In kana rantsuwa ka rantse da Allah, ba a rantsuwa da wani Allah. A maguzanci kafin addinin musulunci, maguzawa na rantsuwa da abin da ke ba su tsoro. Kai sun ce tarnatsa, kwaran kwatsa, aradu, duk rantsuwa ne, amma rantsuwa da wani Allah haramun ne ga musulmi wannan. Wai shi ya ce aradu, wai shi tsawa kenan, saboda yana jin tsoron tsawa. Saboda haka ya rantse da har da gajimare. Wani ya ce gajimare, wai ya rantse da gajimare, girgije kenan. Kamar nan kaga Allah ta'ala ya rantse da giragizai masa. To shi to duk mai rantsuwa in zai rantsuwa ya rantse da Allah ko ya shu. Amma Allah ta'ala yana iya rantsewa da duk abin da ya ga dama. Yana iya rantsuwa, Allah ke da daman ya rantse da duk abin da ya ga dama. To duk lokacin da Allah yana magana da bayan sa ya rantsuwa da wani abu, to yana kai hankalin su ne zuwa muhimmancin wannan abin. Kamar yadda za a zauna wannan littattafai za a rubuta dangane da waɗannan abubuwan da Allah ya rantsuwa da su. Zariyat inna a zauna ana nazarin zariyat inna da yadda iska ɗin ke bugawa, da yadda sai har masu tafiya hamada wasu suna cewa wai Iblis yana hamada ne, saboda sukan ji muryarsa. Idan iskan tana bugawa ta shiga tsakanin tsaunuka, to wani ƙara yakan fito har sauti kamar bil'adama na magana, kamar sautin mutum amma da ƙarfi. Wasu ce shaidan shaidan ka ce yana magana. Nan ko iska ce ta shiga ta ratsa ta tsakanin ƙofofin duwatsu, ko kuma tafi da yashi ya bebe ya suka shiga juna, in ya riƙa fita sai ka ji murya tamkar ana magana. To akwai abubuwan ban alajibi dangane da iska mai bugawa. Har ma wasu na cewa a cikin masu abubuwa masu ƙarfi mutane sukan tattauna wa wane ne fi ƙarfi cikin abubuwa da suke ƙarfi. Wasu na cewa iska ta fi ƙarfi, wasu na cewa ruwa ya fi ƙarfi. Amma mutum ya lura, ruwa ɗin ma iska ke kada shi. In ka ga an sami ruwa ya don faru kamar irin tsunami ɗin da ake a iska take tunkuɗo ruwa. To daidai su duk dai suna da ƙarfi, ayoyi ne cikin ayoyin Allah. Haka kuma giragizai masu ɗaukan ruwa, shi ma bin al'ajabi wanda zaka ga Ka gansu sun toro ko kamar tsaunuka, amma an ka shiga ciki sai ka ga kamar kana cikin hayaki, ka rasa ina ruwan yake. Amma daga nan zaka ana ta kwarmo ruwa, abin al'ajabi. Haka kuma tafiyan jirgin ruwa, wanda shi ma abin al'ajabi. Haka kuma to rabon arziki, mutum ya ce arziki ba raba ake ba, haɗari ne, sai ya ba mu labarin ya ake haɗarin nan take abu da nizami. Kamar rabon ruwa, in accident ne aka yake da nizami ya tsare. Kai ka san cewa ko daga ne tsara, kai kana tsammanin sauran ayyuka da wanda bil adama sukan yi suna yin shi ba tsari ne. Kamar yanzu ruwan famfo da ake bayarwa, da'iman sarma da in ka buɗe famfo lafiya lau, musamman ma a Najeriya kake, ruwa ƙashar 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 ƙashar, yana ƙanshi, yana fitowa da ƙarfi kawai yadda kake so. Ba wani ɗan gurɓace wanda zaka gani, ba wani kwaɗon da zaka ga ya faɗo daga cikin ruwan famfon Najeriya, ko wani dagwalo, ko kuma ka buɗe famfo baka ga ruwa ba. Wannan haba, ai ba haka. Na ga kuna dariya, wa ya san ba haka ba ne? Saboda ɗan adam ne yake yi zai je dagula lamari, ya matsa lamari, wata rana sai a ce ba a ta fama da matsala. To baka gani ba, saboda ainihin ka san nizamin akwai masu control ɗinsa mutane ne. To dole ku ga ɗan adantaka, zo ka ga ajizanci mutum. To amma idan ka ga yanzu ka ga arziki kamar ruwan sama, tun da yake ba mutane ke raba ba, kaga yadda yake shi baka samun matsala dangane da shi. Kaga shi yasa ma idan aka rasa ruwan sama, mutane sun san ina za su je su biɗa. Ba su zuwa, ba su zanga-zanga su je gidan gwamna su ce ba a ruwan sama ba. Me suke? Sai a fita a falali a yi roƙon ruwa. An san cewa Allah ne ke bayarwa. To kaga wannan wani abu ne zaunin tsararre, zaunin kuma Allah ta'ala yana bayarwa saboda tausayinsa ga bayi, wato da ba don ayyukan mutane ba. An ce shi wani annabi cikin annabawa an yi fari, ya ce duk a fita a je a yi roƙon ruwa. Da aka fita roƙon ruwa ɗin, akan hanya sai ya ce mutane su dawo, ba buƙatar su je su roƙi ruwa ɗin. Sai suka ce ya ne? Ce ai wata tururuwa ta ce ta ɗaga, ya gan ta ɗaga hannuwanta, da shi yana jin maganar tururuwa ɗin, ta ɗaga hannuwanta biyu, ta ƙafafunta biyu, ta ce ya Allah, ta yi roƙo da bambaɗanci, ta ce kar ka kama mu da zunubin bani Adam. To shi kenan sai ce albarkacinki to za a ba da ruwa. Sai aka yi ruwa, don su ma ainihin ba ruwan za su halaka. Kaga to kaga wato ashe ana su san cewa wannan rabon na Allah ne tabbas. To haka ma arzikoki, ko da baka yadda ba, inda aka ce arziki mutane ke raba, ai da ko lalle da sun zama miliyoniyoyi. Baka ganin wasu har da sata da suke yi, suna nan ka gan su, kaga mutum ya wanka da ruwan suwan ya fito baki kirin ba ko kyan gani, kwana biyu ka ji an ce ya murmure. In shi ke da arziki ya makansa mana, sai ga bai da ko kyan gani, kuma ya rasa komi da komi, ya rasa komi da komi, har tsiya cewa sai kaga arziki ake ba mutum ke raba makansa, Allah ke raba. To wannan muna batun cewa to kaga duk wa'annan abubuwa ne muhimmai wanda in kowane babi ne, amma yanzu duk ba babin waɗannan za mu ɗauka ba. Za mu je ga mun yi maganan wa'an Allah ya rantse da wa'annan saboda da kawo hankalin bayi ya zuwa muhimmancin su. To sai ya faɗi jawabin rantsuwa, inna ma tu'aduna lasadiqa wa inna ad-dina lawaqi'. To jawabin rantsuwa kenan. Me yasa aka rantse? Ya mutane suna cewa za a mutu bayan tashi kuwa, za a yi sakamako. To shine Allah ya rantse, ya rantse, ya rantse, ya rantse. Bayan doron tsohon ce to abin da ake muku alƙawarinsa na tashi bayan mutuwa la sadiq, da gaske tabbas. Kamar yadda kuka kuna da rai haka za ku ɗago kuma da wani sabon rai din. To wa inna dina lawaqa, din shine sakamako, ai hisabi akan abin da ka aikata a doron ƙasa. Kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ai maka sakamako akai. To lawaqa mai akuwa ne.
Abinda aka ce mai aukuwa ne kamar ya auku jiddiya da gaske ne. Su kuma hisabi gobe kiyama ba wasa ba ake ba. Wani bawan Allah ya rasu, sai aka gan shi a mafarki, aka ce ya kaga al'amari? Ya ce ai shi ya ga abin da ya yi a maganan da ya yi na ba'a a duniya, a nan an ɗauka da gaske. Ashe ko ba kai sai a ce ka ce kaza, shi ko yana ganin ai ba'a yake a nan don an rubuta. Ma yalfidu min qawlin, a sura da muka karanta baya, ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yana lafazi da magana, shi ba ruwan mala'ika, kana wasa ne kar ka gaya musu can ka faɗa yau shi ke ya gama sajjala an baka, sai ga cewa shi ya ɗauka yana ba ne, yanzu sai ana gashi an fana ɗin mala'ika, ka ce kaza ko sha da wannan ma duk abin da ka faɗa ko ka aikata za a rubuta. To yawmuddin, ranar sakamako za a zo da shi. Na san cewa mutum in ya ji an ce komai ya aikata za a rubuta, zai ga cewa to me yasa a rubuta komai? To amma da za a ce dan akwai wani dan alheri dan keta da ka aikata, zai ce ina yake, zai so a kawo shi. To idan aka ce akwai wani dan sharri kuma dan keta, sai ce wayo Allah, ina ma ba wani dan keta. To duka ne ake rubuta. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk a rubuta khairi ko shar. Duk mutum zai so alkhairi ko mun kankantarsa, sharri ko mun kankantarsa baya so. To duka biyun ko za a rubuta. Wa inna dina lawaqa, sakamako tabbas zai auku, ya ma auku din, tunda duk abin da aka ce aje masa ajali ya ma zo. Kamar ka dago daga matacce, kaman ka tsaya kyam, kaman an zo da littafin ka an baka, kamar an tsaya ana tuhuman ka, kana ana binciken ka abin da kai ta wannan, kamar an yi. Bayan wannan kuma akwai sakamako, sai kuma makoma, imma wuta wa imma aljanna. To shine wannan tabbas. To dangane da fassaran da na yi na zariyat da hamilat da jariyat da muqassimat, kawai na fassara haka nan kawai don in rabɗin mu da ma'asuri. Wannan fassaran Amirul Mu'minin ne alaihi salam. Tafsirin Kummi daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce Amirul Mu'minin alaihi salam an tambaye shi dangane da wazariyat, ya ce rih, iska ce. Hamilat wiqra ya ce as-sahab, girgije ke. Jariyat yusra ya ce ainihin sufun, jiragen ruwa ne. Muqassimat amra ya ce mala'iku ne. A cikin Ihtijaj har wala daga Amirul Mu'minin shigen irin wannan. A cikin ma faqih, a cikin faqih daga Imam Rida, bal muqassimat amra sai ya ce al mala'ikatu tuqassimu arzaqa bani adama ma baina tulu'il fajri ila tulu'ish shams. Mala'iku ne suna rarraba arzikin bil adama tsakanin bullowan alfijir da bullowar rana. Faman nama fi ma bainahuma nama an rizqi. Wanda ya yi bacci tsakanin wayannan biyu, tsakanin hudowar rana da hudowar alfijir da hudowar rana, to ya yi bacci a arzikinsa. Domin mala'iku suka zarawa wani fa sai a wuce yana bacci, rabon rannan bashi. Saboda ka ba a son bacci tsakanin alfijir da fitowar rana. In bayan kai sallah kafin alfijir, in alfijir ya keto dama lazim ka kasance kana dakon alfijir ne, ba sai alfijir ya taso zaka tashi bacci ba. Kafin alfijir ya kuno kai idon ka biyu. Wal mustaghfirina bil ashab. To idan alfijir ya keto zaka yi rakawoyin alfijir guda biyu, kai taqiba na rakawoyin alfijir, kai ka sallaci subahi, ka zauna bayan subahi kai taqibi har rana ta fito. A cikin suran bayan mun karanta adbar sujud, muka ce wannan ne musamman ma na subahi shi yafi muhimmanci saboda lokacin raba arziki ne. A cikin tafsirin Kumi ya ce wa huwa ya ce huwa qasmun kullu, wannan duk abin da muka duk rantsuwa ne, duk an rantsi ne da wannan an ko kuma yana nufin kisan rabo ne duk na arziki gaba ɗaya, kowane irin arziki. A cikin Majma'ul Bayan kenan Na Ɗabrasi daga Bakir da Sadiq alaihi salam suka ce baya la yajuzu li ahadin an yaqsima illa billahi ta'ala, wallahu subhanahu yaqsimu bima sha'a min khalqi. Ina ji na ga muku wannan ba dai ne yanzu ne an faɗin, ana faɗa mana ruwaya ne don a san cewa ba da ka aka faɗa ba, an samo shi, a san tushen da aka samo magana. Bai halatta ba ga wani ya rantse da wani ba Allah ba, amma Allah subhanahu wata'ala ya samu ya rantse da abin da ya ga dama daga a cikin halittansa. A cikin Kafi an samu ruwaya daga Imam Bakir alaihi salam da shigen wannan ma'ana, wato ba lafazin ɗaya ba ne cewa bai halatta ba wani ya rantse da wani Allah, amma Allah shi yana rantsuwa da duk abin da ya ga dama. To cikin babin rantsuwa a ji dogon bayani, tunda ba muna maganar rantsuwa ba ne, magana ne ta taso akan rantsuwa cewa ya ishe ka kasancewa kar ka rantse da kowa sai da Allah. Amma rantsewa da sifan Allah rantsuwa da Allah ne, don sifansa ne. Yau saboda haka da mutum zai ce ya rantse, ya ce Alquran ko Yasin, to ba laifi, ya rantse saboda mazancen Allah ne. Amma to mutum yana iya ce, mutum ya ce in ya ce ai kwaran gwatsama ko tarratsa, to ai sun ma'ayoyin Allah suna ce masu to wannan haramun alaik, banda wannan. Zancen Allah kam na'am, sifan Allah na'am, amma banda wani halitta cikin halittun Allah. To abin da aka rantse dangane da shi fa, inna ma tu aduna lawaqi, inna imratu aduna sadiq wa inna dina lawaqi, wa inna shine jawabin rantsuwa. To sai ne ya cewa kamar Allah ta'ala yayi istidlali da tabbatuwan tashin kiyama da waɗannan abubuwa masu aban al'ajibi ne, domin ɗabi'a za su nuna za in kai nazarin wannan za ka kori darussa mai yawa. Misali, in ka lura da tafiyan jirgi masala a doron ruwa, sai ka to me yasa jirgi ke tafiya akan ruwa kuma cikin sauƙi? Kuma wajen al'ajibi shine dangane da al'amarin jirgi shine in ka ɗauko allo na katako ka je ka wurga ruwa sai ya nutse, in ka jefa wani allon sai, amma in ka tattara allunan a sifan jirgi sai ka hau, kuma sai ka ɗora masa kaya mai nauyi. Duk lokacin da ake yayin gyaɗa da auduga ɗin a ƙasar nan, ana kawo ƙasar waje, an ce wata shekaru duk gyaɗan da aka noma gaba ɗaya ƙasar nan gaba ɗaya jirgi da ake sawa kwasa tafi da shi, amma da za a ɗauko buhu ɗaya a wurga sai ya nutse. To mai yasa? Ya kamata mutum ya nazari shi. To wannan ina za ka tambayi wani wanda yake ikirarin ba Allah ba kiyama, ka tambaye shi me yasa jirgi ke iya ɗaukan kaya in an mashi wannan sifa ne, amma ba zai ba in yi wani, sai ce maka ka wannan wonderful nature, sai ce maka ɗabi'a ne ta shirya hakan. Sai ka ce mishi to ita ɗabi'a tana da hankali da ta shirya maka cewa in kai kaza sai ta ɗauka maka? Sai ce shirya haka nan ne dai kawai. Duk bayanin da zai yi na jirgi ya ɗauki ruwa, afwan, ruwa ya ɗauki jirgi, zan ce duk dabarar za ka yi na bayanin me yasa ruwa ke ɗaukan jirgi, ba ka da wani bayanin za ka illa ka ce wani ne ya yi. To idan ka gano wani ne ya yi, to me yasa ya yi? Me yasa ya haka kawai? Ya yi mana ne don dai mu samu sauƙin ɗaukan karikitai, mu kai nan mu kai nan. To na to me yasa ya hakan? Don mu samu ya bari mu sha wuya mana. Me yasa ya sauƙaƙe mana? To za ka fara tunanin, to ai duk waɗannan haka kawai, haka kawai, ai haka nan. To wayannan abubuwa masu ban mamaki za su nuna maka ba a yi su kawai ba.
Yawa, ba a yi wannan iskar da ke bugawa haka nan kawai ba, ba a yi giragizai na saukar da ruwa sab haka nan kawai ba, ba a yi wayannan jirage suna haka nan kawai ba. Duk zai zama da dalili ne. Wannan dalilin zai nuna maka cewa lallai an aje ka ne a nan ake maka wayannan hidimomi saboda ka gabatar da wayansu ayyuka da ake gwada ka akai. In an gama za a tambaye ka. Wato inda za ka bi wa'annan da duk ko su sun isa su shiryatar da kai zuwa cewa ba a yi duniya sama da ƙasa ba sai domin sakamako. Wannan abin da ishara ke nuna wa ke. Ba a yi duniya sama da ƙasa ba sai domin sakamako. Ko kuma har kaza mutum ya zo ya duba duniya sama da ƙasa zai ga wani abu guda. Zai ga cewa lallai shirin nan ba a yi shi don ya dawwama ba. To mene ke bayan wasu? Me zai biyo bayan su? Bayan ita yanzu masu bincike da bincike sun tabbatar da cewa ƙasa ba za su dawwama ba. Lalle ba la mahalata. Amma sai kuma su ba su tunanin ya za a yi bayan ba ta dawwama. Wannan ya nuna ashe za a kawo ƙarshe kenan. To an kawo ƙarshe sai mene? Shi kenan ƙarshe kenan sai ya zama ba halitta samsam. To kaga duk wannan wa'annan kaman wa'annan duk suna shiryatar da cewa lallai halittar nan an yi ne domin gwaji, wani lokaci kuma za a dawo domin sakamako. Shi yasa sai Allah ta'ala ya rantse da su. To was-sama'i zatil hubuk. To wannan wani rantsuwa ne kuma. Wancan jawabin rantsuwa an yi rantsuwa an yi jawabin sa mun gama. To sai kuma wani rantsuwa shi kuma da nasa jawabin. Was-sama'i zatil hubuk. Allah ta'ala ya rantse da sama ma'abuciyan tafarkai. Hubuk tafarkai kenan, hanyoyi. Nan ya ce ainihin hubuk ihkam ne, kyautatawa. Ya ce habakahu ma'anansa ai hakamahu. Ya ce kuma wa fil kawakib hasanun wa jamalun idafatun ila nizami wal ihkam. A sama mutum a cikin taurari zai ga kyawu da ado, kyau da kawa, ɗori bisa kuma nizami da kyautatawa, wato abin a tsararra su kashi gonin kuma gonin ban sha'awa. Hubuk kenan. Wannan fassaran mai tafsirul mubin Ibn Mughni haka ya ce. A nan tafsirin Safi ya ce ƙila za ta tsara ikil hasana. To duk ɗaya ne dai, ma'abuciyan tafarkai masu ban sha'awa. Wa urida biha masirul kawakib. Yawa, ana nufin matafiyan kauka. Mu lokaci ma ce masu kauka, mu da Hausa mukan ce tauraro ne. Nake ce kamata ya mu bambanta tsakanin tauraro mai ma'anan Shihab da kaukab. Kaukab ya kamata mu ce mishi kaukabi ne da Hausa, don kaukabi ya fi Shihab. Kaukabi shine kamar mu a nan, mu da muke zaune a doron ƙasa, ita kanta ƙasa ɗin ɗaya daga cikin kawakib. To kawakib, kowane kaukabi kamar kuratul ardiya kaukab ne, rana kaukab ne, wata kaukab ne, sannan kuma akwai kawakib da yawa. Amma Shihab wani abu ne daban. Shi Shihab yana iya zama wani ɗan dunkulen dutse ɗan ƙarami, har ma yakan akan wurgi da shi, akan tarwatse. Shihab kenan. To amma duk da wasu muna ce masu taurari ne, sai dai mu gane cewa taurarin sun bambanta, wasu sun fi wasu. Amma Shihab yakan ƙone, ya murmushe, ya tarwatse. Amma shi shine tauraro. To amma kaukabi kuwa ya fi tauraro girma. Shi kamar ƙasar nan da muke zaune a kai kaukabi ne. To kawakib suna da yawa, rana kaukabi ne, wata kaukabi ne. To akwai kuma wasu kawakib da yawa. Kowane kaukabi yana tafiya a kan falaki ne. Falaki ɗin nan hanya ce. To kaga ashe in aka ce za ta hubuk, idan wani ya ce ai ma'ana taurari ne, Za mu ci yayi daidai, saboda mene? Abin nan kawakib ɗin nan ba akan me suke tafiya, akan ta hanyoyi. Ko ne yana da hanyarsa da yake kewayawa akai, baya kauce ma hanyarsa. Ta kanta wannan ƙasa da muke zaune akai, ita ma tana da hanyar da take tafiya akai. Wato ainihin ƙasa da muke zaune akai kaukabi ne kawai, kamar ka ɗauki ƙwallo ka wurga a sama ya tsaya cak bai faɗo ba. Haka haka ƙasar da muke zaune take. Da ainihin masu hawa kumbo ɗin nan su hau, ko shantu ya kamata mu ce mishi, in hawa wannan zungurun din sun je, in suka sulmuyo suna wuce ƙasa din, sai kuma su dawo su ga ƙasan ta koma sama. Don ƙasan tana tsaye ne kawai a sarari, saman ta sarari, ƙasan ta sarari, ruwanta kuma bai zube ba, yana nan ta a jure. To amma akwai abin da take tafiya akai, ba ta gocewa a kansa, sunansa kaukabi, hanya ce. To haka kuma rana kazalika, ita ma akwai abin da take akai, wata ma haka, sauran kawakin ma kowane haka. Saboda haka hubuk, tsarin hubuk din ya nuna cewa akwai nizami kyakkyawa. Saboda haka wani kashi kamar wani mai wanda ya ce ainihin ma'anansa ihkam, habaka shay'an ma'ana hakamahu, wato ya kyautata shi. Wato in ka ga ma'ana abu ne tsararre, ba kawai haka nan ne su don aka ga suna su taurari suna ninkaya a sarari, amma kuma ba kawai suna iyo ne da ransu ya ga dama ba, suna iyo ne akan hanyoyi. To sanin hanyoyin sama a cikin har wani yake wa ya ce ai au nadadaha ala qara'ikat tazyin, ko ya tsara kawakib ɗin nan akan hanyoyi, hanyar kyautata kawa kyakkyawa. A cikin Majma'al Bayan daga Amirul Mu'minin, zatil hasani wa zina, ma'anan hubuk kenan, ma'abuciyan kyau da ado. A cikin tafsirin Kummi daga Imam Rida an tambaye shi dangane da wannan aya, ya ce hiya mahabukatun ilal ard. Waki wannan kuma wani fasa ya ce mahabukatun ilal ard, sai ya hada yatsunsa wasu suka shiga wasu haka. Yace sama an habbaka ta, wala wala al habbaka tana gwanake da ƙasa, wato akwai sama da ƙasa a haɗa suke kenan. Sai ya haɗa yatsun haka, wasu a suka shiga wasu. Sai aka ce kaifa takunu mahbukatan ila ard wallahu yaqulu rafa'a samawati bighairi amadin tarawna. Sai aka ce to ya zaka ce ainihin gwame take da ƙasa? In na fahimci ma'anar mahbuka din, tunda ya ba mu tsakanin yatsunsa wasu sun shiga wasu, wato a haɗe suke ɗan farwar da juna, kamar a haɗe suke. Da alhali Allah ta'ala ya ce ya ɗaga sama ba tare da al'amudai ba, kuna ganin ta a cikin Ra'ad. Sai Imam Rida alaihi salam ce ya ce subhanallah, alaysa yaqulu bi ghairi amadin tarawnaha? Ashe Allah ba ya ce ba tare da al'amudan da kuke gani ba. Wato ma'ana fakila bala, aka shaka ne. Faqala na faqala fasamma amida walakin la taraw, fasamma amadun walakin la tarawna. Idan wani fasara ne bi ghairi amadin tarawnaha, to bi ghairi amad wasu masu kan sa waƙafi a wurin su zai rafa sama bi ghairi amad, rafa samawati bi ghairi amad, sai su tsaya sai ce tarawnaha, wato kamar sabon ai gashi nan kuna ganin ta ba ta da al'amudai. Wasu ka ce abin da ke da gaira amadin tarawnaha, da al'amudan da ba ku gani. To ashe a sama na da al'amudai amma ba ku ganin al'amudai din. Sai ce fasamma amadun walakin la tarawnaha, faqila kaifa zalik? فبسط كفه اليسرى ثم وضع يده اليمنى عليها فقال هذه أرض الدنيا والسماء الدنيا عليها فوقها قبة، والأرض الثانية فوقها فوق السماء الدنيا، والسماء الثالثة فوق قبة القبة، والأرض الثالثة فوق السماء الثانية، والسماء الثالثة هكذا.
Fawqa qubbatul ard rabi'a fawqa hakan hakan hakan, magana na da tsawo har ya zuwa na bakwai. Wa arshin rahmani tabaraka wa ta'ala fawqa as-sama'i as-sabi'a wa huwa qaulullahi alladhi khalaqa sab'a samawatin dibaqa. To kaga dibaqa ma kalmar dabaqa hawa, ma'anansa hawa hawa, wani na kan wani. Sai Imam Rida ya tsora hannunsa na, ban san yadda yi ba, ba sai da Imam Rida din yayi ba, ba ta an kwatanta, amma an ce ya shimfiɗa hannunsa na hagu, kila ya buɗe yatsan tafin sama ne, sai ya ɗora na sama haka akai, na dama akai, sai ya ce wannan ƙasan duniya kenan, wannan kuma sama a birbishinta, haka kuma ƙasan sama ta, wato kowace sama da ardin da ke. Idan aka yi haka, wato an wannan ƙasan duniya sai aka ɗora sama ta ɗaya, sannan sai aka sa ƙasa ta biyu, sai aka ɗora sama ta biyu, aka ɗora ƙasa ta uku, haka nan har ya zuwa sama ta bakwai, sai aka ɗora al'arshi a sama. Sai ce wannan shine ainihin sab'a samawatin dibaqa. Wannan yana kan wannan, wannan yana kan wannan. Don sarari da muke gani ba hororo ne mara komi ba, halitta ne. Wannan sararin da kake gani halitta ne. Ko an ce maka hororo ne mara shin komi, ba hororo ne mara shin komi ba, halitta ne shi ma. In alal misali dan adam yanzu yana ta kashfin abubuwa daban-daban daban-daban. Alal misali ya iktishabin nau'o'i daban-daban na iska mai masu ban al'ajabi wanda suke sararin da yake gani. Ya ga da nau'o'in iska daban-daban, daga ciki kuma ya gano akwai jazba, akwai fizgegeniya wadda take kusa da ƙasa. Saboda haka ma idan roka zai sauko daga sama, ya je wata, zai zo daga sama, sai ya sa wa'yansu abubuwa za su ninga faɗa da fisga ɗin, don ita ƙasan tana fisgowa. To jazban nan take riƙe abu ya zama bai tuntsire ba. Shi yasa ma ainihin muke tafiya a doron ƙasa, domin akwai jazban da ke riƙe da mu tare da ƙasa ɗin. Shi yasa kuma da ɗan adam ya je wata, sai ya lura jazba ɗin wata ɗin ba irin na nan ba ne. Saboda haka in ya je sai ya ɗan yi dabara, in zai ɗan tashi ɗan sai ɗan ƙafa shi ɗan kaɗan ya ɗora kusa, amma in ya ɗaga da ƙarfi zai tashi sama, saboda babu wannan jazba ɗin. Ashe akwai jazba nan da take riƙe mu tare da ƙasa ɗin, banda ka ba da mun tuntsire. Kamar da mutum zai ga ya za a ce ƙasa tana tsaye ne kawai a sarari, ƙasa hororo ne, ya ta bai sa ba musulmi ya ba da ya gano akwai jazba. To ashe kaga tsakanin sararin nan akwai waɗansu halittu kenan, amma la tarawnaha da gairi amadin tarawnaha, tare da al'amudan da ku ba ku gani. Yawa kaga jazba ma al'amudi ne, amma idon ku na ganin shi ba ku gani. To kaga shine Allah ta'ala ce alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa wa min al-ardi mithlahun, ƙasa ma bakwai, yatanazzalu al-amru bainahun. Yace fa amma sahibul amr fa huwa rasulullah. Sahibul amr din shine manzo Allah. Wasu da ya ce yatanazzalu amr, yatanazzalu amr bainahunna din, sai ya ce fa amma sahibul amr fa huwa rasulullah wal wasiyyu ba'da rasulillah salawatullahi alaihima. Yace qa'imun huwa ala wajhi al-ard fa inna ma yatanazzalu al-amru ilayhi min fawqi as-sama'i bayna as-samawati wal ardi. Qila fama tatana ila al-ard, fama tatana illa al-ard al-wahida. Suka tambayi Imam Rida, to kasan mu babu ƙasa sai ɗaya? Qala ma tatana illa ardun wahida wa inna sitta lahiya fawqana. To ka gani wannan wato da an ce sama samawati min al-ard mithlahun, mutum zai ɗauka kamar in an huda ƙasa za a je a ga ƙasar sa ɗaya ke, wannan ƙasar da ɗaya ke, an huda sai a sake huda. To ba haka ba ne, a cure muke, saman nan shine ƙasa, nafsul sama shine nafsul ƙasa.
Saboda kinaya ne da ta ina kake, in ka ce nan ne sama, to nan kuma ɗaya ɓangaren kuma ƙasa ke na ko. Wato akwai ƙasar da muke zaune a ciki, akwai wani hororo, hororo muke ganin shi, amma halitta ne kamar yadda muke a madin ne banda ba mu gani. Sai aka yi sama ta ɗaya, da aka yi sama ta ɗaya sai aka yi ƙasa ta ɗaya, ta biyu kai, kamar yin bayanin Imam Rida. Sai aka yi ƙasa ta biyu birbishin sama ta ɗaya, sannan sai aka zo aka yi sama ta uku, ta biyu kenan ko sama ta biyu, sannan sai aka yi ƙasa ta uku a saman haka ba har ya zuwa saman bakwai. Kaga sama samai da ƙasai shida suna saman mu, wannan ƙasan da muke zo shine na ƙarshe kenan. Ba yana nufin ka huda zaka je ƙasa bin abin dan adam ya dunga huda ya dunga huda, akwai a zamanin mai zai cimma ruwa, inda ma ƙasan an ɗora ta akan ruwa ne, aka tattara kuma aka dunkula ruwan. Saboda kashi kashi muna tsoro akan ruwa ne kamar tsibiri. Bilhassil ma wannan ƙasar da muke zaune a kanta ruwa ya fi ƙasa yawa. To nan kuma shi Faidul Kashani a tafsirinsa yake cewa likulli aqulu likulli sama'in malakut huwa fawqa tilka sama, kowace sama tana da malakuti wanda ke birbishin wannan sama ne. Malakuti sararin sarauta, kamar yanzu nan birbishin ƙasa akwai malakuti, malakuti hadda na mutum yana abin da ya ga dama, an ce mashi kaza ya abin da ransa ya so, amma ya san kuma akwai wani malakuti wanda ke fi ƙarfinsa, kamar rabon ruwa masala, ya san ba nasa ba ne. To kowace sama tana da mata malakuti. Faka annahu alaihi salam ja'ala malakuta kulli sama'in sama'un bil idafati ilaiha, kaman ya dora kuma malakut kowace ko birbishin kowace sama akwai malakutin ta, malakutin ko birbishin kowace sama tsari ga ita sama din. Wa tilka sama ardan bil idafati ilaiha, to wannan saman ta zama ƙasa in ka kwatanta da wannan sama din kenan. Wala Allah shi abin da shi Pedro Kashani ke cewa kaman sama bakwai, abin da ake nufi da ƙasa a birbishin sama yana nufin malakuti. To wannan dai abin rantsuwa ne, mun ce in Allah ya rantsi da abu yana kai hankalinmu ne zuwa gare shi. Da Allah ta'ala ya ce was sama'i zatul hubuk, sama mai hanyoyi, ba rantsuwa yi ba, me yasa ya rantsi? To sai muna magana dangane da hanya din, hanyar sama din, hanyar sama din abin alajabi ne. Amirul Mu'minin shine mai cewa ku tambaye ni kafin ku rasa ni, domin na fi sanin hanyoyin sama fiye da hanyoyin ƙasa. Ba wanda ya san sama tana da hanya a lokacin da yake wannan magana. Hanyoyin sama, kuma mun dai san hanyoyin ƙasa. In za ka tafi Abuja ƙasa inda za ka bi, ka san hanya. To ba da aka ce ka kama hanyar Kano ka ce Abuja za ka ko? Sai dai in za ka je ka zagayo ne in ka isa Nijar, ko kuma ka dinga tafiya har sai ka zagaya ta ruwa, kai arewa har sai ka kure, ka biyo ta South Pole ka dawo. Amma ba ka ba lalle ga hanyar da zaka. To mun san hanyoyin ƙasa, to sai ga Amir mai cewa shi ya fi sanin ma hanyar sama fiye da ma da ƙasa. Aji. To sama tana da hanya ne? Sai yanzu ɗan adam yake ta istishafi akwai hanyoyi. Ni za ka ce wani pilot, shi ba musulmi ba ne, ban sai da ya ji labarin Nahjul Balaga, ya tambayi wani malami da gan shi da rawani a yana tuka jirgi, ya ce yana so ya mishi tambaya. Ya ce ya ji an ce amir ɗinsu, shugaban su, ya ce ya san hanyoyin sama fiye da hanyoyin ƙasa. Ya ce eh lalle haka. Sai ce aji al'amarin. Ya ce kaga yanzu jirgin da mu ba mu taɓa sanin sama na da hanya ba, amma yanzu da muke tuka jirgi mun lura cewa akwai inda jirgi baya bi, dole akwai wani wuri ne da nan ne kawai jirgi zai iya bi. Ashe yana da hanya, wato ashe hanyoyi ne suke a sama. Inda jirgi zai batan kai ya fita hanya, to ba ma za a gan shi ba ne samsam. Har yanzu akwai abin da ba su gane ba dangane da wani shan bante na Bamuda, wanda suka je jirage da yawa sun bace, ba a gansu ba sam sam sam, ba a san me ya asirin wannan, ko suna bace hanya ne a wurin, shikenan kuma sun tafi kenan. A haɗu ranar alƙiyama sai ai nan kawai da muka tafi kawai sai muka gama a wani wata duniya ta daban, kuma ashe ba komawa ƙasa, shikenan. Ko me yake faruwa wallahu alam, har yanzu ba a san asirin Wannan shan bantan Bermuda ba. Amma da shi wannan pilot din ya ce shi su yanzu sun fahimci cewa jirgin nan ba shi da iko ya bi wani wuri in ba hanya sa, saboda akwai hanya da aka ji aje ta nan ne kawai jirgi zai iya bi. Sannan shi ce yanzu sun fahimci cewa lalle a sama akwai hanya. To da aka rantse da wannan don a nuna mana muhimmanci, sai me jawabin rantsuwa? Innakum lafi qawlin mukhtalif yu'faku anhu man ufiq. Yawa, wannan shine jawabin rantsuwa. Kamar wancan jawabin rantsuwa, inna ma tu'aduna lasadiq wa inna dina lawaqi. Wannan kuma jawabin rantsuwa, innakum lafi qawlin mukhtalif, kuna cikin zantuka mabambanta. Eh, mabambanta, qawlin mukhtalif. Qawl zance. Wannan ga da Hausa mukan ce zance. Akwai wani abu ma da ya zama kamar istilahi, suna ce mashi batu. A lokacin da aka yi siyasan jamhuriyar farko, za a ce an kaddamar da batu gaban majalisa. To batu sun tarjama bill ne. Idan ana tattauna bill da Ingilishi, wato wani majmu'a na zantuttuka, kamar wani ra'ayi, kamar wani mutum ya kawo shawarar cewa Najeriya ta canza harshe daga Ingilishi ya koma Hausa. Sai wayansu 'yan majalisu suka ce ya sai aka sai ya rubuta, sai ya kai majalisa ana tattauna. Wasu ce san wannan ba zai yi ba, ba yanzu Ingilishi za a zauna. Wani ce ai to yanzu lokacin da ake tattauna shi sunansa mene? Batu. Yawa, batu. To idan aka zartar da shi sunansa doka. Kamar yadda wato Ingilishi suka fasa wancan bill, wannan law, wannan kuma wato batu, wannan kuma doka. To kaga idan muka ce da batu, kaga ana iya samun batutuwa kenan daban-daban. To har wala akwai wani abin da ake ce ma theory. Theory kamar ra'ayi, shi ma kauli. Wannan ya ce kaza, in ka ce me ya theory ɗin kaza, sai a ce ko hypothesis ko ideology, duk kauli. Menene ra'ayi kaza? Ra'ayi kamar menene? Zancen Darwin. Darwin me ya ce? Ya ce asalin mutum biri ne, ya kawar da jela, ya kakkaɗe gashi, ya zo birni ƙurungus. To kaga wannan ƙaul ne, kuma akan shi ake koyar da mutane karatu a jami'o'i. An nace akan cewa lalle mutum biri ne asalin shi. Kuma in ka ce asalin mutum ba biri ba ne, Adam ne, za ka faɗi jaraba, saboda ba science ka rubuta ba, ilimi ba ne. Wasu sun ce wannan ba ilimi ba. Shi kuma Darwin din ba ilimi ya rubuta ba, shaci faɗi yayi. Kai Darwin, an maka waye ne ko ina ka na dai bushe iska ne kawai na rubuta ka. To shikenan, busan iska ya zama gaskiya, ya zama ilimi. Wahayi ko an ce ba haka ba. Kaga ƙaul ne shi ma. Darwinism, darwananci ƙaul ne, kwaminisanci ƙaul ne, jarikanci ƙaul ne, demokradiyya ƙaul ne, tarkin bil adama ƙaul ne. Ga sunan aqwal mukhtalifa, kowa ne ya ci cewa kaza kaza kaza, ce ce ku ce, ra'ayoyi daban-daban, ziyorurruka. Kwa yanzu ba dai na kirkiro ziyori, wannan kirkiro ce ga mafita. To shi ba gaskiya, don dama muna neman mafitan ne ai. Mun ji wani yarmutsai yarmutsai. To mun gode tun da ka ga wani mafita, sai an sha an ci uban waya, sai ce shi ba mafita ba. Ina mafita? Sai wani ce na gano bakin zaren, ga maganin talauci. Duk talauci ke damun mu. Sai a ce gashi gashi. Sai kuma da bayan wani lokaci duk talaucin tsiya da abu kwa da kwa da shi mai kirkiro talauci, maganin talauci. Sai kuma a ce to a koma wani haka. Innakum lafi qawlin mukhtalif. To qawlin mukhtalif ɗin nan yu'faku anhu man ufik. Ana asalin kalman ifk shine kirkira, kire. Kasa idan muka ce kire, wannan gaskiya ne ko kire ne? Aka ce ai kire ne, ma'ana sai a ce ai kire ne, an kiro ƙarya. A ce ya kiro ƙarya. Akan kiro ƙarya ko?
To sai ana ce ma ƙarya ƙire. To ana kirantar da wanda za a kirantar da wannan ƙarya. Kaga masu ƙaulin muktar zantuka daban-daban, sai a kawo wani theory, sai a dinga bayani, sai a ce shine mafita, sai a karkatar da wanda za a karkatar da shi. Sai ce yau yanzu na gane gaskiya. Sai a ce duk abin da ke damu ba mu da ci gaba ne, sai a ce me magana ga ci gaba, sai a ce ci gaba, ci gaba, ci gaba, sai a tattauna, sai kuma zuwa can aka cewa to ai ba ma a ci gaban ba ma. Sai kuma an fito da wani abu, sai duk wanda dai hakan kaulin theory daban-daban, wanda suka san yadda aka yi ta kirkiro ziyarurruka daban-daban, ana cewa mafita ne, suna ana ta ɗiban mutane da shi. Yan shekarun nan kaɗan an yi zamanin ziyorin ɗin kwaminisanci da maksanci, aka ce shine mafita. Shekaru kamar 30 da yan kai da suka wuce, haba ai ana yayin shi, musamman Najeriya nan, alaman wayewan kai kenan, alaman ilimi kenan, mutum ya ce san bai da akwai Allah ba. A jami'o'i, a jami'a, profesa in ya zama ya profesa sosai, to ya fara tunanin ba Allah. Kuma ɗalibi in kansa ya waye, shi ma yana tunanin ba Allah. Kawai an kirkiro addini ne kawai, masu hannu da shuni suka kirkiro addini don su mallaki talakawa. Sai ya zama kamar da gaske, yu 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 kwa ya wargaje. Sai kuma suna jin kunya littattafan da suka rubuta dangane da shi, yanzu ana ɓoyewa, wai da science ne, yanzu ana ɓoyewa. To amma lokacin ufika man ufika bi ifk ne aka ifkantar da wanda aka ifkantar yawa. To haka abin takaici dangane da idan ma Allah ta'ala ya aiko annabi da addini sahihi, sai masu ifku sun kirkiro ifku sun ifkantar da mutane a cikin addinin, bata cikin shirya ke. Wannan addinin bai shi ma ba bai tsira daga wannan ba, bai tsira daga wannan ba. Da farko an kirkiro maganganu daban-daban, aka annabi ya zo da mafita ya magance wannan, suka kasa faɗin magana ɗaya dangane da shi, inda zaka ga alamar if kenan. Da annabin nan ya zo sai suka ta faɗin zantuka daban-daban dangane da shi. Idan gaskiya ne su faɗi ɗaya mana. Wasu sai suka ce waƙe yake, mawaƙi ne. Wasu suka ce a ba waƙe ba ne, boka ne. Wasu a ba bokanci ba ne, siddabaru ne, sihiri ne. Wasu suka ce o o o dibara yake da shi, wayo ne. Wasu suka ce daga ƙasan waje ne ake koya masa. To kuma sai wani wauta ko hauka ne, hauka hauka, ba yi da hankali, a koya masa ai mu'allamin majnun. Mu kaulin banda wannan ba zai haɗu da wannan ba. Mai menene majnun zai karɓi? Yana da kabiliyan ilimi ne? Me ke da kabiliyan ilimi? Hankali. Yawa. To sai suka ce mu'allam an koyar da shi ne, kun majnun, kun bai da. In gaskiya ne a fir kwara ɗaya ya kai shiru shiru, kaga magana ɗaya kenan. To amma sai zai rurruka, sai zai rurruka daban daban, kaulin mukhtalif. Wai dai za a kawar da gaskiya ne, za a ana son kar ka bi gaskiya ne, sai a fito da ifk, sai a saka ne. To amma ifk din ya kamata ya zama inda ba ifk ba ne, me ke da al'adan ya zama shi ɗaya ne rak baya sakewa. Yawa, gaskiya kawai take da wannan sifa, ita kaɗai take da wannan sifa. Ƙarya kuwa sai ka ji haka, ko da ma an faɗe su zaka ji ta zama maka wani bambara kwai. Ko lokaci sai ka ce to mu da je da akan cewa ka ne ana nan, kuma zaka ga cewa kana da matsala da ita. To ba gaskiya ba ke. In ƙoƙarin da ka sami gaskiya zaka ji zuciyanka tsaf, ba ka faɗan wani abu da wannan gaskiyan, kuma ka riga ka same ta, kwara ɗaya ce rak. Sai yasa muka yi saɓani, aka ce kaza ne ko kaza ne, sai mu ce to kun ga dai guda biyu nan ba su zama daidai ba ko? In ma dai duk cikansu ƙarya ne ko ɗayansu gaskiya ɗaya ba gaskiya ba, amma ba zai yiwu su zama duk cikansu gaskiya ba sun da sun yi karo ko? To ai sai mu sa ma'auni, mu sa, sai mu ce to ya ake gane gaskiya daga ƙarya? Akwai ma'aunai? Sai a ce akwai ma'aunai. To in za a sa a awo din, a sa a sikeli, to za ka ga za su fara faɗa, sai su fara zage-zage, saboda su ba su son a ɗora nasu a sikeli.
Sun san an ɗaura nasu a sikeli zai zama ƙarya ne. Saboda haka sai a fara cewa kuna zagin sahabbai, yan kaza yanzu za ku yan kaza ku ci kazan ku. To ba a san gaskiya kenan. Amma baka kwara ɗaya ce ai ba kuwa a tsora ta a sikeli a gani. To yana son ya bi ifk kenan, yana son ya bi ifk. Kar ka kawo masa, kar ka zo ka ɗora wannan a sikeli ya tabbata nasa ba gaskiya ba ne. To amma yu'faku anhu man ufik. Kaga wannan maganar ifk ne sai aka ce yu'faku, kamar wato za a ƙaryatar da shi. Dan ya ce yusrafu anil qur'ani wal huda man sarafu al jahl wal hawa. Za a karkatar da gabarin alqur'ani da shari'a, za a karkatar da wanda jahilcinsa da son ransa ya karkatar da shi. Yawa, domin idan in ba don son rai ba ne, in an kawo theory, an kawo wani ra'ayi, an kawo wani batu, wani kalami, wani zance, makala ko ma me ka kira shi ko me ka ga dama, shine qaul. Aka ce kaza ne, to ai sai mu ce a aji a sike ne ko? To amma mai wanda dama shi son ransa yake so, abin da ya dace da son ransa zai bi. Sai ya tsaya ya mutuntuke tsayin da ka kawai ala dole wannan abin da aka faɗa yanzu ya ji gaskiya ce kawai wannan ka iya bayani, ka iya bayani, yanzu na gane. To dama ransa yana son wannan abin. To shikenan, da jahilcinsa da son ransa sai a sarrafar da shi da ƙarya, shine a karkatar da shi don if ƙarya kenan. In aka ce an ƙaryatar da mutum, ma'ana an sa shi ya bi ƙarya. Yau an ƙirƙiro, an kirantar da mutum, an kiro kire, an kirantar da mutum da shi. Me aka yi masa kenan? An kiro kire, ya bi kire. To me yasa ya bi kire? Saboda yana son gaskiya? Ya gane yana son abin da ransa ke so ne, kiran kuma ya yi daidai da abin da ransa ke so, sai ya bi. To kaji jawabin rantsuwa kenan. Ga ku da ra'ayoyi daban-daban wanda ake karkatar da wanda ake karkatarwa da shi. To nan a cikin tafsirin Ali bin Ibrahim ya ce innakum lafi qawlin mukhtalif, ya ce yani mukhtalifin fi aliyin alaihi salam, italafa hadhihi al-umma fi walayatihi, faman istaqama ala walayati Ali alayhi salam dakhala al-janna, wa man khalafa walayati Ali dakhala an-nar. Inda ya ce kuma yufaku anhu man ufik, ya ce fa innahu ya'ni aliya, faman afaka an walayati afaka anil janna. Wannan tafsirin Kummi, wasu suna tafsirin Kummi ya kawo wannan. A cikin Usulul Kafi daga Muhammad bin Yahaya daga Ahmad bin Muhammad, gashi nan da isnadi mai tsawo zuwa ga Abi Hamza daga Abi Ja'far alaihi salam dangane da faɗin ta'ala lafi qaulin mukhtalif, ya ce fi amril wilaya yufaku anhu man ufiqala man afaka anil wilaya afaka anil janna. A cikin Usulul Kafi, man afaka anil wilaya afaka anil janna. Wannan sarari yake maganan hadisin wilaya. Ta yi ce wannan suran ai makiya ce, sai mu ce maka iya haka ne, amma wannan muna ce mishi tawili, domin lokacin da ayi muke maganan cewa ainihin lokacin da aka saukar da aya muna magana cewa ifk, ko da lokaci ana kirkiro ifk. In an kirkiro ifk ana son a bi ifk din ne a maimakon bin gaskiya. Duk lokacin da wasu kan ba su son wani ra'ayi, sai su fito da wani ra'ayi na daban wanda zai karkatar da mutane gaba da shi wannan ra'ayi din a koma wani. Idan suka ji gaskiya sai su kirkiro. Lokacin da annabi ya zo suka dinga kirkiro abin da su kirkiro domin a bi wannan sabanin abi annabi. Da wannan bai yiwu ba addinin annabin ya kafu, to ba shi ma ba a tsira ba, ba a daina ifk ba, sai aka kirkiro wannan wani ifk don kuma a kauce ma wasiyan annabi.
To wannan ko wannan kaulin muktalif kan wilaya ɗin nan ko har yanzu yana yanzu da magana kwara ɗaya rak dangane da al'amarin wilaya, ka tambayi duk malaman ama, za ka ji magana iri daban-daban. Kana kawo musu magana, za ka ka tambayi malami 10, amsa 10. Amma wanda ya tamassuki da wilaya, ka sami 1000 su baka amsa ɗaya, saboda kwara ɗaya ce kawai. To ashe kaga an fito da ifk domin a kar abi wannan. A cikin hadisi, la'anallahu man tawahhada yahud wa man tanassara nasara. Domin yahud sun fito da wani addini daban ba na Musa ba, nasara sun fito da wani addini daban ba na Isa ba. Yanzu duk yadda ka yi bisa official addinin nasara yanzu shine ubangiji uku a ɗaya. Duk juyin da za ka yi ka ce Allah ɗaya ne ba shi da abokin tarayya, ba za su yadda. Sai a ce ai ka kauce ma ra'ayin jama'a, ƙungiyar jama'a, dun ba haka jama'a suka ce, ahalul jama'a ce. Yawa ka kauce. To shi ma wannan addinin duk inda za ka ce to ai shi annabi ya bar wasiya. Eh ya bar wasiya. To menene wasiya? Eh, guda uku ne amma an manta ɗaya. Duk ba wanda ya tuna ai duk da aka sha kowa ya manta. An manta. Wai ya bar wasiya guda uku amma an manta ɗaya. An tuna biyu amma an manta ɗaya. Menene ko menene? Wani ka tuna? Na manta. To haka na aka officially yanzu official Islam na jama'a to ba wilaya. In ko muka ce a wilaya ko ai muhimmi amrun muhim, zan ce eh amrun muhim, amma ka kawo magana ɗaya dangane da wilaya zaka ji maganganu daban-daban. Qaulun mukhtalif wanda ba al'adan gaskiya ba ke. Qaulun mukhtalif, al'adan gaskiya magana kwara ɗaya rak. Qaulun wahid, kalam wahid, in ji kalam wahid, ba wani zan tuka kenan, kwara ɗaya kawai. To qaulun wahid ne inda gaskiya ce al'adan ta kenan. Saboda kaga a kodo lokaci kenan ana kirkiro if kamar ma da na fara muku bayani sai na muku bayani su kwaminisanci su menene gashi yanzu yanzu ba daina kirkiro theories daban-daban a ji hankalin mutane ba don a su dun su bar inda gaskiya take. Yau to bayan wani lokaci kuma da yake al'adan ƙarya tana kwarewa komin daɗewan ta sai ta zo kawai sai ta zama ƙuya, sai a gano ba haka ba ne. Kaga wanda suka ce sun gano sirrin rayuwar bil'adama, sun gano mafita da sauran, sun dawo suna jin kunya, a ce ba su gano ba. Amma an yi shekaru akan hakan har an kawar da rayukan mutane don a tabbatar da wannan, aka karkashe mutane, aka dankala da ƙarfin tsiya. Bayan wani lokaci sai ana ɓoyewa kuma ana jin kunya, a ce ba gaskiya gaskiya ba ta da wani al'ada, ƙarya take da wani al'ada ne. Na Bahaushe yana cewa ƙarya fure take ba ta yaya, wato ba ta da natija, ƙarshen ta dai za ta ƙure ta mutu. Ka san abin da yake da wanda yake yin fure ba yaya, to ai kaga ba zai haihu ba kenan, in bai haihu ba kuma kaga ba zai wanzu ba kenan ko. Yawa ka ƙarshe dai kawai komin kyau, wato a makar maganar Bahaushe na fure wato da ban shi a amma dai ƙarya ƙarshen ta kuma ba zai fada natija ba, saboda ƙarshe zai kawo zai ƙure komin kyansa. To haka nan kuma ka zuzzuyori ko da lokaci aka ƙirƙiro, to za ka ga bayan wani lokaci an gano ƙarya ne. Haka al'adan ƙira yake. Duk lokaci da suke cewa wannan manzon genius ne, da genius ne da wani lokaci da geniusity din nashi zai ƙare. Duk abin da aka ƙirƙiro yana ƙarewa, amma gaskiya tana nan, sunanta gaskiya. To a cikin gaskiyan an ƙoƙari a yamutsa ƙarya da gaskiya, to shi ma gaskiyan alhamdulillah tana nan. To tun da an maganan ƙarya a lokaci ya ƙure, kuma gashi an ce qutilal harrasun, to shikenan ma karanta nan gaba karatun ya su ne alatsi ne ma makaryata kenan, ma'anan qutilal harrasun kenan. To ma karanta nan gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka ganar da mu abin da muke karantawa, ka shiryar da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Eh, na tuna insha Allah zan fada cewa insha Allah ranar Asabar mai zuwa za mu yi 40, za mu yi 40 Asabar mai zuwa.
Na'am, wannan lokaci tana yawa mutum ya yi kamar ranar da muka yi Nahjul Balagha, wasu suna ta bugowa wai za a yi karatu kuwa, za a yi karatu kuwa. To haka nan dai wasu suka zo, wasu kuma zo suna tambaya. To tun da dai baka ji an ce ba za a yi ba, to ma'ana za a yi kenan. Na san yanzu zamanin gwamnatin mahaukata ne, suna tana iya ɗaurowa su ce ba inda za ka tafi. To amma za mu yi taron mu insha Allah wa ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اللهم طبنا وارحمنا واصلح ذات بيننا والف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور واجعلنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام.